Wallahi tallahi, duk mutumin da baya yin wasa, yana tsaye kyam, wallahi Allah bai jarraba sa da masu wasa bayansa. To kaji abin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce, muƙaddamansa su dage akan maƙyangyama ta ƙoƙari fi irshadil ikhwani, a wurin shiryar da 'yan uwa, wa munasihatihim, ku yi tsaye akan yi ma 'yan uwa nasiha. To yanzu ko a wannan gaba Shehu ya kare alƙalaminsa, sai aka samu 'yan faila suna tagazan tagazan da yin wani abu wanda bai dace ba. Sannan waɗanda Shehu yake magana da su, su nashi muƙaddaman, shi ya gama tarbiyyantar da su, ya kuma daidaita su, kuma ya gwada musu aiki, ya ba su kayan aiki. Yanzu in aka samu wani bauɗaɗɗe, ba lahin waɗannan ba ne? Shi ya gama nashi. Ɗai a cikin waɗanda ya rena, babu wasa, babu mai wasa, babu shagalalle, babu ɗan shagala cikinsu, babu baɗalu, babu ɗan baɗala a cikinsu. To waɗanda waɗannan suka rena, la'alla saboda nisa ko saboda canjin wani yanayi, cikinsu ne ake cinta waɗannan guda-gudan, kuma ana makala ma Shehu. Ya za a makala ma Shehu shi su? Ai ya gama magana shi. Ku ku tsaya, ma'ana kaman yanda kuka ga na yi bi Kaulakha ɗauran aw bi yofin wa marratan bi Barisa daril fasiqina kusala bi Baljika yawman summa yawman tajawulan bi Qahiratin abgi hunaka jamala li Abdul Malik al Qarmi qad ji'tu ma hunan fa malun danan abgi fa ba khayala bi Bayruta an Hussina bi sharqi khadiman rasul ilahi al arshi wa ta'ala karashi biya khallabtu ala mawaddati humu nasaru dinan nabi fi'ala قد اعتصموا بالحبل حبل محمد كبارا واطفالا نسا ورجالا بدار علوم الدين أدركت نظاتي بقد شهد مجدا يفوق مقالا لمركز العام الإلهي تشوقي فقد شاد مجدا إذ أتاها مجالا له هانكوكا
من بانكوكا.
Bisini na iyan dai ƙarshe kenan. Wa Kaulahu tad'u qad abantar rihala, har ƙasar Sin ta ƙarshen duniya duk an kai, an je an rarraba shari'ar manzan Allah, an yi duk abin da ake yi, an gama. Duk wannan lissafi ne. Kuma ya dawo ya faɗa, menene farkon ba bi Kaulaka ɗaura au biyu bal fagadartu awtani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku kalala, ban taɓa kukan wahala ba. Duk wannan aiki ban taɓa kukan na gaji ba. Kowa ya san ko kira zuwa ga Allah babu uqubar da ba za a haɗu da ita ba. Bidabula hurrimtu ta'amal ma'akali wa qad hurrimtu nauma inda manzili. An yi dogon tafiya, an zo an ɗauko gajiya, ga ya kamata akwai yunwa, akwai gajiya, an zo abinci bai ciyuwa ƙauyen da aka sauka. Haka za a kwana da yunwa. An je masauki kuma masaukin bai kwanuwa saboda rashin kyan yadda za a yi a samu bacci. Dole jiki na neman hutawa, ido na neman bacci, kai jiki na neman abinci, babu. Amma ko a hakan ba a ƙasa a gwiwa. To shi yasa ya ce to su fa dage a cikin nasiha wa 'yan uwa fiddini, a cikin sha'anin addini, wa tsariƙi da tsariƙa, da'iman tutur, ka a ce an tsaya kowane lokaci, ba da tabdi'ati anfusihim, bayan su ɗin sun fara da me? Da kawunansu. Su su fara gyara kansu, sannan su juyo da tsarin yin nasiha ga waɗanda ke ƙarƙashinsu. Su dawwama akan yaƙin kansu kullum, duk abun da zai sa wanda ke ƙarƙashinsu ya ce a to ai kai, to su kiyaye wannan abin, kar su yi shi. Saboda da zaran na ƙasa na kallon babba bai da istiƙama, a faɗa min ya zai shi ya samu istiƙama? Haka ne, kana duba duk abin da Shehu ya faɗa, tsantsar gaskiya ne. Ƙarshen abin da mutum zai iya faɗa ma wanda yake so ya zama abin ƙwarai kenan. Shehu ya ce to bayan sun fara da kawunansu, wahiya Allah ya muru bi shay'in, shine kar su yadda su hori almajiransu da wani abu illa ba da an yasbiqu ilaihi, sai sun riga zuwa ga wannan abin. Kullum nakan ba da misali da Khalifa Shehu Musa Chota.
Yanzu aikin da ake gani ana yi a cuta, khalifa ne ya yi asusunsa shi kaɗai. Da ya gama duk shirye-shiryen zai yi aikin, aka ba shi fulan ya duba, ya yi kamar ba zai yi aikin ba, sai ya batun magana. Sai da ya haɗa kuɗi ne miliyan 50 shi kaɗai, sannan hito masallaci ya ce, to jama'a, za mu fara aikin gyaran masallacin nan, ga kuma kuɗi miliyan 50 na tara, kuma wallahi kuɗin nan ba wani mutum ya bani su ba, da guntu da gutsure da guntu da gutsure na haɗa su. Ina wani da wani? Suka ce ga mu. Shekara nawa ina kiran ku, ina ce muku ina da 'yan kuɗi, yanzu menene mizanin zakka? Suka ce an kai shekara 5. Ce to wallahi adadin da yake ne na haɗa kuɗin nan, wallahi ba wani ya bashi su ba, na haɗa su ne saboda wannan hidimar. Saboda haka za mu fara aikin Allah, za mu kuma ci gaba, ba mu hana 'yan uwa zuwa ba, amma kuma ba mu tilasta ma kowa ba. Wanda ya zo ya cin muna dama bisa hanya ya cin muna, inda ya gaji ya sauka, mu za mu ci gaba. Wanda kuma ya ga yana iya bi mu ta yi tare da shi, masha Allah, ƙofa na buɗe, amma dai mu za mu fara. To kaga kar kai kira zuwa ko kai umurni da wani abu sai kai ka riga zuwa a wannan tsarin. Da haka ne abin yake tabbata. Saku-sakun duk abin da ake gani na saman ne suka yi saku-saku, wallahi shi yasa yaran suke yin wasa. Dan me ba za su yi wasa ba? Saboda lamarin yana neman gyara sosai, matuƙar gyara kuma. Na'am, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce wala yadhajiru an shay'in, kada su tsawaci mutane daga barin wani abu, illa ba da an yanzajiru anhu, su sai sun fara tsawatuwa, sun tabbatar da sun bari, sannan su ce mutane to ku bari. Wannan kenan. Wala ya takasalu, kada su dinga yin kasala a cikin bin Allah, fa yudillu bihim jam'un kabirun, in sun yi haka sai a wayi gari taron jama'a mai yawa zai halaka a ƙarƙashin su. To ya aka gani da hakan ya fara faruwa? Ba a gani ba? Da saku-sakun ya zo ya yi yawa daga manyan, ba a ga inda yara suka wayi gari ba? Kowa sai ya tsaya a taru a yaƙi haƙe wani ɗan haƙiƙa za ka yaƙa, ka fara yaƙar kanka. Gaskiyar magana kenan, fara yaƙar kanka kamin ka yaƙi wani. Ga shi dai abin da shi uban tafiya yake faɗa wa muƙaddaman nasa. To in kai cikin muƙaddaman shehu ne, to yaƙi kanka. In ka gama ka gama tabbatar da cewa ka ɗora kanka kan shoulder, to shikenan sai ka jawo duk wanda kake so ya hau, sai ya hau ga baki ɗaya. Balle ma ikon Allah cikin tafiyar bayan Allah, wallahi tallahi duk mutumin da baya yin wasa yana tsaye kyam, wallahi Allah bai jarraba sa da masu wasa bayansa. Wallahi zai yi wahalar gaske. Wallahi ko sun zo sun lulluɓe shi, duk sai sun wace kuma. Saboda me? Saboda za a yi shi ya yi gaba, su sun yamma ne. Saboda haka wannan kilashin ɗin da za a dinga samu shi zai sa dole su wace su bashi, ba za su zauna tare da shi ba. Na'am. To Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce fala shay'a, babu wani abu adarru bil amati, mafi cutar da ƙananan mutane, min zallatil akabir, kamar tuba-tuban manya. Kana babba, yara su dinga sanin rashin gaskiyarka. Kana babba, su san rashin istiƙamarka. Kana babba, su dinga sanin yadda kake hawan doron son zuciya, kana kama mu karya. To me za ka faɗa musu saurare ka? Saboda haka wannan shine ƙarshen gaskiya abin da shehu yake faɗa. Samahanallahu, shehu ya ce Allah ya gafarta muna, wa iyahum, da su baki ɗaya. Wala yaqda'ul wasla, kada shi muqaddami ya yanke saduwa, bainahum, a tsakanin su muridan nan, wa baina qudwatihim, da jagoransu. Fa yaqdu bidhalika al madadu anhum, don haka sai ya yanke, fa yaqda'ul madadu, sai madadi ya yanke, bizalika, da yin haka, anhum, daga barin su, wa an atba'ihim, da kuma mabiyansu. Wa kullu kabirin, Gausu ya ce kowane babba, fi muhallin, da yake a wani gari inda yake, falyulazimi zawiyata, ya lizimci zama zawiya.